Ta hanyoyin kafafen sada zumunta, irin ƙoƙarinsu da gane inda aka nufa da kuma yanda suke iya bayanin abin da ake nufin. Allah ya taimake su, ya ƙarfafi alƙalumansu da halsunansu. Allah ya ƙara taimako. Amma ba wani lokacin da za a tsaya ana ma wani bayanin menene muhimmancin muhimmanta al-Islam, menene muhimmancin ƙarfafa ‘'yan uwantakan al-Islam, menene muhimmancin malamai su kusanci junansu, su ƙarfafa dangantakansu, a rage wannan fauda da take faruwa a kafafen sada zumunta da sauran hanyoyi. Ana hawa mimbari ana mai da kaulasan kaman kek, ana jifan juna tarami bil kufr bi sura fazi'a, har waɗanda ba musulmi ba mun koma ka abin dariya a wajensu. To, ai wannan baya buƙatan kafa mashi hujja, baya buƙatan jawo shi baina salasil shawahidi wa aglaliha. Allah ya taimake mu. Za mu ɗan karanta littafin fi tariqi ila al-ulfati al-islamiyya kaɗan, kamar yadda muka yi alkawari ba za mu daina ba. Duk da na ce insha Allah zan yi ƙoƙari mai da karatun shi a cikin masallaci, wato bainal maghribi wal isha. To amma ni ina da wani uzuri ne da yasa ban cika son karatu a masallaci tsakanin magriba da isha ba. So da na fi son karatun da duk wanda yake wajen.